Wai wasu mutane waɗanda suke cewa wai su musulmai ne, wai su sun aminta kawai shikenan, suna ganin wai ba a yi daidai ba, ba a yi kaza ba.
An ƙi su don musulunci, an ƙi su don musulunci. To saboda haka dole ne ka tsaya kai kuma saboda son ka da musulunci.
To mu ma musulmi mun hana duk wani musulmi kar ya zaɓi wani Kirista a Taraba. Kuma ina kira ga musulmi, ku ƙara aure, ku yi ta haihuwa.
Mun zamanto ba za mu taɓa hangan wani hatsari ga 'yan uwanmu musulmi mu yi magana a kai ba. Kafirai su ɗaga tutansu don ta ɗara tutan musulunci.
Sun fito suna nuna ba za su zaɓi wannan ba saboda ana ganin shi musulmi ne da musulmi. Sun fito suna faɗan haka. Sannan kuma fi sabilillahi wa rasuli, kai kana musulmi ka kasa zungure goshinsu, ko da ba za ka zaɓe shi ba, wajibi ne tunda suka nuna dan musulunci suka ƙi shi, kai ma kuma ka zungure goshinsu ka nuna kana tare da ɗan uwanka musulmi, su ji zafi a ransu, amma ku basu sun ci banza.
Saboda haka ku tsaya ku maimaita wannan Muslim Muslim ɗin, kuma ku taimaki musulmin Taraba, Allah ya ba su nasara. Da duk inda kafirai suka zare ma al'umma annabi takobi su faɗa da shi, musulunci ba a yakan shi ai. Za ku sha wahala ne kawai, domin abu ne daga Ubangiji.
Har abada in dai ɗan takara zai tsaya musulmi da ɗan takara wanda ba musulmi ba, to shikenan sai su taru gaba ɗaya su zaɓi musulmi, har ran da aka yadda cewa wannan abin da aka yi kuskure ne. Ta yadda za a gane an yadda kuskure ne shine jihohin da suke ba musulmai ne suka fi yawa ba, mu ga an fara tsayar da musulmai suna cin zaɓe.
To musulmi baya yadda da walakanci. A tashi a yi wa jihar Taraba addu'a, a mata addu'a yadda aka yi addu'o'i. Wallahi musulman Najeriya, alhamdulillah, da talakawanmu da kowa, wannan zaben ya sa ya nuna alamun muna da nadama.
Kawai mi revolution a akwatin zaɓe. Na san jihar Plateau akwai local government ɗin da ko a nan aka haife ka ba za su baka indigene ba, saboda tsabar ƙin addinin musulunci.
Suka fito gaba ɗayansu suka ce a juya musulunci baya a Peter Obi. A Jos fa, da kyar Atiku Abubakar ya ɗara Peter Obi adadin mutane, wai ba a Jos ba kai, a Sokoto. Da kyar garin birnin Shehu sai da Peter Obi ya nemi ya bada mamaki.
Domin mafi yawancin wanda suka zaɓi Tinubu musulmi ne, ko ka ce duka, dan da wuya ne ka samu kiristan da ya zaɓe shi. Har Yarbawa ƙabilarsa kiristoci ba su zaɓe shi ba. Shi yasa a Legas aka kada shi, saboda hatta kiristocin Yarbawa ba su zaɓe shi ba.
Ko kara ma ba a yi wa iyalinsa da 'ya'yan shi ba. Da ma su musulunta wallahi. Wallahi da ma su musulunta su ce wannan rashin kara da aka nuna musu ba abin da za su yi man in ji daɗi a duniya kamar su ce sun musulunta kawai.
Wai akan wannan musulmin an nake faɗa da mu. Ba fa liman muka tsaye da takara ba. Su sun tsaye da fasto ya zama mataimakin shugaban ƙasa da ƙuri'a. Kirista a Najeriya sun kawo fasto Osinbajo. Haka ne?
Ba wai don su ɗin ba ne suka tsana, domin abin da suka tsana shine abin da ya shafi wannan addini na musulunci. Shi yasa suka ce ba za su yi ba. To kuma musulmi ya kamata shi kuma ya juya ya yi su ne saboda wannan addini nashi.
Musuluncin nake bi, ni zan zaɓi Muslim Muslim.
Kai da kake cewa wai ba a cewa arna sai Kirista, saboda ka lallaba su, ka burge su. Ko?
We must stop Islam. We must stop Islam. We must stop Islam. And I don't bloody care, do you? I don't care whether Peter Obi can do anything for us. Even if he fails us, the fact is that we have stopped a continuous 10 years rulership of Islam. That is why in the census of Nigeria, you cannot adequately say that we are more Muslims or more Christians. So the referendum will be shown in 2023. If we allow them rule us, then believe me, they will put it down our throats for the rest of our life that Islam is more than us in Nigeria.